Mu fara ko? To, ara mu haka shirya ko? Bari haka shirya. Ka shirya? To, mun ka a zo fara karatu ba ku shirya ba. To mu je kawai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا ومولانا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan darasi namu na mako-mako da muke gabatar da karatuttuka na waɗansu littattafai. A yau ina ganin za mu tashi ne a safha ta 466 ko? Da 64, eh, da 64, haka ne. Baitutuka a cikin mukama ta 42 ce ko? Yawwa. Mukama ta 42 da an sama suna an najiraniya, haka ne? To, kenan ya ce wa an shada sai ya yi waƙe mulghizan, yana mai yin kacici kacici, an gane ko? Fi mirwahatil khaishi, an gane ko? Kama a ce cikin sauƙi, cikin sauƙi kawai. Asalin mirwaha muka ce shine mafefeci ko? Yawwa, abin da ake jawo iska da shi don saboda samun sauƙi. Shi kuma alkhaish wani nau'i ne na wato kyalle wanda yake yana da kabri. To na san dai wannan kyallen yana da sanyi ƙwarai da gaske idan ana yin hitara da shi. Kina cikin abu ne mai sauƙi, shine nan fi mirwahatul khaish. Kamar abu ne mai sauƙi tunda abin da yake da sanyi ai rayuwa tana son shi inda ba sanyi tsanani ba. To ga abin da ya ce: wa jariyatin fi sayriha mushma'illatin walakin ala ithril masiri qufuluha. Wa jariyatin, nan kaga an shafe sifa ce shi jariya. Ku yi hattara, larabci yare ne wanda yake da matsala. Yanzu jariyatin ɗin ga sifa ne, fassarar shi tana iya canzawa saboda mi? Saboda abin da za a kaddara ma sifa ɗin. Ban sani ko mun fahimta ba. Yanzu misali jirgin ruwa, as-safina, ana kiranta jariya. Inna lamma tagha al-ma'u hamallakum fil jariya. To mace mai gudu bi sunanta? Jariya. Tajiri fahiya jariyatun. To sannan kuma budurwa ana kiranta mi? Jariya. To kun ga irin wannan yana daga cikin abin da ke afka ɗalibi cikin matsala, domin sifa tana iya ɗaukar abubuwa daban-daban. To wanne ne ake son a ce a nan? Kaga sai ka iske mutum bai fahimci menene ake so ba. Amma nan jariya abin da yake nufi da ita sun ka ce shine wato igiya. Igiya ake kira kenan, ita an ka ce ma jariya. Yace fi sairiha, a cikin tafiyar ta tana gudu, mushma'illatin, an gane ko, tafiya ta cikin nishadi, walakin ala ithril masiri qufuluha. Walakin sai dai ala ithril masiri, akan gurabun tafiya, ma'ana lokacin da take tafiya, qufuluha kuma tana dawowa. Shi yasa aka kira wato alqafila ita ce mi? Fatake, ko kuma yanzu alqafila ita ce bus, ko ba haka nan ba? Ko mu ce bis, babban mota da take yin sifiri take ɗaukar mutane, sunanta alqafila. Asalin shi abu ne wanda na nufin fatake. To daga kafala ne, shine ya dawo, raja'a min safari, sai a ce qufulan. Amma an ka ce aqfala shine aghlaqa. To da mutane suka sun ce maqful.
Maqful ba mughlaq ba ne, maqful wanda ya dawo ne ko abin da an ka dawo da shi. Muqfal ya kamata ya zamanto kamar maghluq na, sai ka sun ce maghluq, mughlaq ake cewa, domin ghaliqa shine kamar abin da ya riga ya kai keji, ya kai ƙarshe. Ina fata an fahimta. Abul Aswad Du'ali suna yi wa riwaya daga gare shi yake cewa wala aqulu liqidrin nasi qad ghaliyat wala aqulu li babin nasi maghluq. Bai ce babun nasi maghluq, domin ghaliqa ba yana nufin ba an kulli, mughlaqa ake cewa. Mun fahimta ko? To ita wannan igiyar laha sa'iqun min jinsiha, tana da abin da ke kora ta daga jinsinta. Sa'iq shine abin da ke gaggabawa, inji malaman zauri. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, shine gaggabawa, tana da mai gaggaba ta, mai kora ta, min jinsiha, wato daga jinsinta. An gane ko? Shine wato kamar nau'i na kattani. In an ce kattani kamar wato wani nau'i ne na kyalle. Kun san yana son zai zo ya muku bayani, ku bari har zuwa ƙarshe, in mun kai ƙarshen baitutukan sai mu haɗa muku abin da ke son ya ci. Ala annahu fil ihtithafi rasiluha, ka ce shi fil ihtithasi wajen gaugawa, rasiluha ay qarinuha, yana tafiya ne da ita wajen mi kamar wanda suna goggoriyo, wato kamar a ce suna gudan jeniya. Abubuwan da aka ce suna gudan jeniya, aimi suna ƙoƙarin kowane ya wuce, suna munafasa. Yace to tura ana ganinta fi awanil qaizi, a lokacin alqaiz, shine tsananin zafi, shine alqaiz, alharru ne, wato harru shamsi kenan. Tantufu bin nada, tantufu tana zuba, daga nan an ka samo nutfa, ɗigarwa, bin nada da abin da yake mai damshi. Wa yabdu idha walla al-masifu quhuluha, wa yabdu yana bayyana idha walla al-masifu, an gane ko, idan zafi ya wuce, lokacin zafi ya wuce, quhuluha sai aga ta bushe, shine quhul, bushewa. To nan me ake son a ce? Kaga ga larabcin, ga kalimomin, amma me ake son a ce ba a gane ba. Shi yasa mustalahatul ilmiya in ana amfani da su, wanda yare ne yake ji bai fahimta me ake son a ce. Shi yasa dole ka nemi cikin kowane fanni mu'jam na mustalah nashi, in an faɗi wannan kalmar me suke nufi da ita. Al-mustalahat fi ilmi tafsir, kana da misali mafatih fi ulumi tafsir. In cikin lugha ne wannan babu matsala, al-ma'ana lughawi am ne, sai ka nemi al-ma'ajim al-lughawiyya. In cikin balaga ne ka nemi ma'ajim al-balaghiyya. In cikin qira'at ne ka nemi al-ma'ajim fi ilmi al-qira'at, wa hakaza. Mun fahimci wannan. Wainan kamar yadda yake son ya ce lokacin da ake yin yaggiya, kun san can da ana yin wani abu da ake ce ma sakala. Mun san sakala? Sakala wani abu ne da mata da 'yan gata mata in za a kai amarya za a yi mata sakala ɗaya, biyu, uku, wanda ake sakawa ga ɗaki. Da shi ne kamar matsayin irin wannan dadduma ko tafi wanda ake sawa. Ko ba kanan ba ne? Ina ganin ai kun san shi, yanzu ya fara ɓacewa. Da shi ne ma kayan ado wanda aka yi ma 'yan gata. Ko ba haka nan ba ne? To wannan sakala ɗin za ku iske inda ake yin ta, da mutane ne suke zuwa sai su yi runwa, sai a wani abu kamar wanda ake tuka mota, ana ja suna zuwa suna dawowa, kak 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 kak, in an kai an kare a jayo, in an kai an kare a jayo. To igiyoyin nan tare suke tahiya, tare suke dawowa. Kuna fahimta ta? In an ka ja akwai wasu igiyoyi ne da suke zuwa tare suna dawowa. To shi wannan kattanin da ake zancen kattani, kyallen, ana yin saƙa ne yana zuwa yana dawowa tare da ita, yana zuwa yana dawowa ne tare da ita a ƙare saƙa ɗin. To wannan ita ce jariyatu yake zance, igiya mai gudu wadda in ana yi kamar jewoyowa ne take tana zuwa tana dawowa. Sannan tana da rasil, in an ce rasil kamar wani kyalle ne wanda cikin tafiyar yake zuwa yana dawowa tare da ita. Sannan shi wannan kamar gaugawa ne suke, tunda in ka diba lokacin da ake halba waɗannan suna da wani abu da suka saki shi na dawowa, sai kamar gaugawa ne suke yi tare. To shi ne abin da ake so a ci. In an barka da kalmomin ka gane? Tau. Amin amin. Shi yasa ayi hattara.
wannan lokacin zafi ya ce ana ganin tana zubar da abin nan, saboda in suna yi lokacin zafi, an gane ko, fi awanil qaidhi tantiqu bin nada, in ta yi zahi dole ana yi ne ana dan watsa ruwa, ana yi ana dan watsa mata ruwa, ko ba haka nan ba ne? Saboda mi? Saboda in lokacin zafi ne ba sa jin daɗin yin wannan aiki 100 bisa 100. Wa yabdu idza walla al-masifu quhuluha, in lokacin zafi yayi sai ku ga ta bayyana. Ma'ana in an ƙare yan take nan yanzu kuma ba buƙatar damshi gare ta. Yace sun maƙala, sannan ya ce wa hakum, to yanzu ku karɓa, shine hakum, ya ulil fadli, ya kuma abuta fifiko, wa marakiz al-aqli, ya ku marakiz, ya ce markaz shine wurin da an matabbata, wurin da ake kafa abu, shi yasa ake kiran markaz markaz, daga rakaza ne, daga arrakiza ne, shine abin da an kaso ka cikin kasa, ma'ana masu tabbataccen hankali kenan. Wa an da kuma sai yayi waƙe mulgizan, yana mai yin luguzi, an gane ko, kacici kacici, fi habulin nakhli. Nan ashe fifikin nan da yake kawo wa abin da ake magana kan shi ne, mai hattara. Mulghizan fi mirwahatil khayshi, mirwahata alkhayshi ita ce an kai lughuzu gare ta, wannan abin da mun kai zance da ake yin igiya ta sakala, kun fahimta? Nan kuma nan yayi lughuz ne fi habulin nakhli, an gane ko? Habul daga habluna, sai an ka ce habulu, domin larabci yana da hurufin ziyada guda 10, sa'altumuniha. To in an ka tashi wani lokacin ana son a yi abu da mubalaga ko a kawo suna, kaga alhablu sai an ka ƙara alif an ka ce ha, ko ba a ce bulu ba, sai an ka ƙara sai san habulu. Alƙatilu mini alƙatilu wanda ya kisa, to alƙatulu mai yawan kisa. Larabci hatsari gare shi, in baka san hurufin ziyada ba sai ai wasa da hankalinka. Shi yasa duk wanda bai san ulumul ala ba da ya zama malami, saboda in ka san ulumul ala da an jefo wani abu sai ka gane ga inda aka dan canza, shikenan. Habulu habluna, Faransanci ya swace ya ce cable, English sun ka swace sun ka ce cable, hable. Satan banza ne. Tashi kuyi karatu, an yi muna sata mai yawa mu musulmi, Allah ya kyauta. Almuhimmu da igiya wadda ake hawa iccen dabino da ita, wanda ya je ƙasashen Laraba ko ya san inda ake mu'amala da itacen dabino, za ku ga akwai ta igiya wadda ake daurawa, ana yin haka ana tafiya har akai can sama. Ba irin yadda ake hawan iccen dogon yaro ba ake hawan iccen dabino, galibi shi tashi juyawa ne ake yi da ita, daura tana ake yi, ana ƙara ta ana yi sama. An gane ko? Ya ce to wa muntasibin, mai dangantuwa, wani abu ne kinin shay'un muntasibin ne, an shafe shay'un, ko kuma ka kaddarta duk abin da zai iya zamantowa ya dace. Wa muntasibin ila ummin, mai dangantuwa zuwa ga wata uwa, tanasha asluhu minha, wanda asalinsa daga wannan mahaifiyar ya taso. Ko ba haka nan ba ne? Asalin mutum ai daga mi? Daga uwa ne. Ai al'ummu shine al-aslu, huwa alladhi anzala alayka al-kitab minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab, aslul kitab alladhi yurja'u ilayhi inda al-ikhtilaf. Ko kuma Ummul kitab wani lokacin ba alqur'ani ba, ba alqur'ani ba, lawhil mahfuz, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu, ko wata qira'a wa yuthabbitu wa indahu Ummul kitab, ay lawhil mahfuz. Ummu yana iya ɗaukar asalin abu, kuma ummu yana iya ɗaukar wato abin nan kamar mahaifiya. Yasa sai ka bambanta tsakankaninsu. In an ka ce ummu yana iya ɗaukar uwa, yana iya ɗaukar abin da ba uwa ba. Amma an ka ce alwalidatu, to mahaifiya ake nufi. Wani an ka ce alwalida ya ce wa, an ka ce ummu sai ya ce wa, a ce a cikin Qur'ani suna da bambanci. An ce alwalida to na ana nufin mahaifiyarka wanda ta haife ka daga walada ne. Amma ummu yana ba mahaifiyarka wanda ta haife ka ba. Ummu wani lokacin ana nufin wanda zai mulazama da abu. Wa amma man khaffat mawazinuhu, sai ce mi fa ummuhu hawiya. In mun ka ce ummu, wasu sun ka ce mahaifiyar shi kenan wanda zai lazimta, kamar yadda ɗaki da lazimta mahaifiyar shi. Allah kai mu da tsari.
Wasu ka ce ummuhu nan ɓoɓuwar kanshi ana kiranta ummu daga kaniya nan da an ka samu roci wanda ake ma dan adam, malaman zuwa suke kiran shi alma'amumatu, roci cikin kai. Kenan za su tafi ta kai ne, ummuhu hawiya, wato wannan ɓoɓuwar kanshi zai tafi ta kai ne cikin wuta. Shi ma wannan akwai shi. Allah ce fa kubkibu fiha hum wal ghawun, ta huta ne ta kai na za su tafi. Allah kai mu tsari. Mun fahimci wannan. Sannan al'ummu wani lokacin tana nufin aslu shay'i, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu Ummul kitab, ko yuthabbitu wata qira'a. To sannan kuma ummu wani lokaci ba yana nufin mahaifiyarka ba, dan ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum. Shi yasa in an ka ce alwalidatu yana da bambanci da al'ummu. Amma wani dubu guda zai musu ce ko da yaushe dubu guda na, wallahi ba haka nan ba. Kai hattara, dan malaman balaga ta Qur'ani, shi wancan Imam ne, Imam ne jagora. Eh, ummu asluha al-asl al-jami'. Shi wancan Imamu ne, Imamu ne yake ɗaukar jagora, Imamu kuma yake ɗaukar littafi. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sai ka ɗauki littafi al-wujuh wan nadha'ir na Imamu Damaghani, zaka ga yadda kalmomi suke ɗaukar ma'anoni daban-daban. Shi yasa ɗaliban ilimi sanin larabci shi kaɗai bai isa, domin akwai siyaki. Mu yi hattara ƙwarai da gaske masalolin nan yadda muke musu, wato cin masara akumundu bai yi. Wani mutum na aka ce ma akumundu, shi yana cin masara har da wannan, kun san masara ana gasa masara, to shi da 'ya'yan masarar da wannan tutun duk bai bari. To haka da aka yi masaloli bai yi. Wa muntasibin ila ummin tanasha asluhu minha, kenan asalin shi ya samo asali daga gare ta ita wannan uwar. Yu'aniquha, yana sumbantatta ko mu ce runguma. Wa qad kanat, ita ko ta kasance na fathu, ta kore shi. Asalin nafa yana ɗauka kore abu, daga nan an ka samu annafi, ko kuma nafa rabuwa da abu, aw yunfau min al-ard. Nan ba ana nufin a kore su da bisa ƙasa ba, a'a, a kore su daga garin da suke. Na al-ard ba tana nufin aljinsu ba, al-ardul ma'huda, ko a kai su gidan kaso, ko a kore su daga wannan ƙasa a kai su wata ƙasa da ba za su iya wani abu ba. Domin an ce a kore su da bisa ƙasa gaba ɗaya, wani na adda damar da zai cire ɗan adam da bisa duron ƙasa. Ko turawa da suke cewa sun je saman wata kaza kaza, in ma an ce an jan ko kaka sai ka ji an ce dai an dawo, bai yiwuwa a zauna can. Bare ma kasance su ma sun je cikin wata, akwai saɓani tsakanin malamai. An gane ko? To na fathu ta kore shi burhatan wani dan lokaci an ha daga gare ta. Bihi yatawassalu aljani. Aljani, asalin kalma ta aljani tana nufin mi mai laihi, aljinaya, ko ba ka nan ba ne? Amma nan ba shi yake nufi ba. Aljani nan yana nufin wato abin nan, mutumin da yake ɗebo 'ya'yan itace, shine malaman zauri suke ce ma ɗashe, ɗashe 'ya'yan itace waɗanda suka nuna waɗanda ake amfani da su. Wala yulha, kaga da in ka ɗauki aljani shine mutumin da yake da laifi, ko ba haka ba? Kaga sai kai ɓanna. Mutumin da ya je ɗeban 'ya'yan itace da wannan igiyar yake zuwa, wala yulha, sannan ba a zarginsa. An gane ko? Wala yunha, kuma ba a hana shi. Ka ga an ce mutum yana yin laifi, ai za a yi? Hana shi za a yi. To ba wannan jani ake nufi ba, na ana nufin aljani wanda ya je neman 'ya'yan itace. Aljana addani, 'ya'yan itace wanda suke wato kusa. Ina fata an fahimci ni. To wannan ana son a yi wato abin nan lughz ne ga abin da ake kira wato tsawo. Mun san tsawo? Mun san tsawo ba? Ba san tsawo ba. Dami, wanda duk yayin aikin daji ya san abin da ake ce ma dami. Dami ake daure dami. To igiyar kaba, to ita ake ce ma tsawo da Hausa, ko in ce wani yanki na Hausa. Dan an ce igiyar kaba kamar an fassara da abin da an kai tuni da shi, amma an ka ce tsawo to kaga kamar an faɗi sunan kai tsaye. To ba wannan ba, to shi ake kira tsawo. To shi tsawon nan da mi ake yin shi? Da ganyen dabino ne. To in an ka ciro ganyen dabino, in ya bushe sai a yi tsawo. In an kai tsawon da shi za a kama a hau iccen don a ɗebo 'ya'yan itacen. To shi ne muntasibin ila ummin, yana dangantuwa zuwa ga wannan uwa tashi shi wannan abin. An gane ko? Tanasha asluhu minha, daga can na ya samu asali. Yu'aniquha, yanzu kuma sai ya sumbance ta an ka daura shi. Wa qad kanat nabarhu burhatan, ta rabu da shi can wani lokaci har ya bushe, minha an hada gare ta. To bihi, da shi wannan tsawon, ya tawassulul jani, mai ɗeman 'ya'yan itace yake hawa, wala yulha, ba a zargin shi, wala yulha, ba a hada shi.
Sai shi kenan, sai a tsaya nan. Ba haka ba? Yasa irin waɗannan abubuwa, yan uwa, sai an zage da miki. Karatu baya son abin nan. Mu tsaya bakin nan tun na ga alamun zai shiga cikin waɗansu baituttuka ne kuma. Abinda muka faɗa ya zama dai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu.